Masu girma, yau mu insha
Allah za ta dubi ne kallon yau 12 ga watan 6 wannan shekara
na miladiya da aka sanya shi a matsayin ranar demokaradiyya na wannan ƙasa. Sa za mu dubi akan cewa riba da hasara na demokaradiyyar da muke a Najeriya, shin murna ne yi? Bayan godiya ta tabbata ga Allah, wanda shine yake cewa a cikin littafinsa, shine wanda yake nuna muku ayoyinsa kuma yake saukar muku arziki daga sama, kuma babu mai wa'azantuwa sai wanda yake komawa zuwa gare shi, Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da gafaransa, kuma muna neman tsarinsa daga sharorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, Allah ya sa muna cikin shiryayyu. Wanda kuma ya ɓata, to babu wanda isa ya fitar da shi daga wannan ɓata sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mu daga shiga cikin ɓatattu. Na shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake tilo, ba shi da abokin tarayya. Mulki gaba ɗaya na gudanarwa da yabo wanda ya cancanta ya tabbata a gare shi ne kawai. Shine mai rayawa, shine kuma mai ɗaukar rai, kuma shine mai iko akan komai, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana nuna mana ayoyinsa daban-daban saboda mai tuntuntuni kuma mai dubi. Sannan duk arzikin da muke da shi a nan a duniya, ba wanda ya saukar mana face shi, kuma ya bayar ne don mu ji daɗi da mai amfani da shi, sannan mu bauta mushi yadda ya dace. Ina kuma shaidawa cewa shugabanmu, abin ƙaunanmu, mai cetonmu, kuma abin koyi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Ya ce kowannen ku makiyayi ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo. Duk abin da aka ban kiwo, aka baka kiwo, ko mun kankantansa, duk abin da aka ɗora a kaina ko aka ɗora a kanka, ko mun kankantansa, mu masu kulawa ne da su, kuma za a tambaye mu akan ababen da aka ba mu kulawa da su. Ya ku bayan Allah, da yake yau ranar demokaradiyya ce, ya dace mu yi nazari akan mu yi dubi zuwa ga riba kuma asara ko da ribobi da ake samu da asarori da yake a ƙarƙashin wannan demokaradiyyar da muke amfani da ita a Najeriya, a wannan ƙasar tamu wacce take mai daraja. Lalle ta fuskar zamantakewa, demokaradiyya ta haɗa mutane daga yankuna daban-daban, ta ba su damar fahimtar juna. Mutane sun zo daga wurare daban, an haɗu, an yi ababe tsakanin juna saboda fahimtar wane ne wancan, wane ne wannan, wane ne ni, wane ne. Lallai yankin al'amuran da ya shafi demokradiyya mun ga haka, kuma an haɗu an yi irin wannan. Wannan abu ne da za mu ce ƙila a kira shi riba ne. Ta fuskan siyasa, an aiwatar da tsarin karɓa-karɓa, wanda yau idan wani arewa ya yi, to in ya gama ko kuma karɓa. Sun ɗauke shi shine hanyar tsari, kuma suna yi. Wannan ya ba da dama wasu su ma su samu ainihin dama, wasu ɓangarori su samu ainihin daman shiga su shugabanci a wannan ƙasar. Ta fuskan tattalin arziki, wasu yankuna da suke nesa, suke cikin ainihin ƙauyuka, sun amfana da ayyuka daban-daban. Wasu ma sun koma garuruwa, sun koma birane, kuma arziki yana yawo a cikin sauri a wurare daban-daban. Haka ma ta fuskan ilimi, mutane da dama sun samu horo masu yawa wanda ya ƙara musu ƙwarewa da wayewa a fannoni fasaha da ƙere-ƙere da kuma ainihin abin nan neman tattalin arziki. Sai dai idan muka dubi ɗaya ɓangaren, abin da za mu gani shine cewa waɗannan nasarori sun rasa tasirinsu Saboda yawaitan ainihin munanan ɗabi'u da suka shiga cikin al'umma. Ƙabilanci ya maye gurbin kyawawan ɗabi'u. Yanzu zama muke a ƙabilanci, wannan ƙabilansa ne, wancan ƙabilansa daban. Ni a matsayina Fulatani, to Fulani kawai na sani. Ni a matsayina na Kanuri, Kanuri kawai na sani. Ni a matsayina na Bayarbe, to Yarbawa kawai na sani. Ni a matsayina na wani, to ni da 'yan uwana kawai na sani. Haddasa ƙabilanci mai zafi wanda ya haddasa rasa rayuka masu yawa a ƙasar. Ƙabilanci ya yi katutu, ya maye kyawawan ɗabi'unmu, ya maye ainihin zamantakewarmu. Banda haka, cin hanci da rashawa ruwan dare da Hausawa suke cewa gama duniya. Ko cin hanci a ta kowane yanki, cin hanci ko ta ina, cin hanci ko mafi yawan al'umma suna ƙoƙari su rayu akan cin hanci. Ɗauke shi ma ba wani abu ne mai ta ba, an kusa a mai da shi halas a irin ɗabi'an da muke yi a Najeriya. Ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan hukuma, shugabanni na siyasa, dukkan abin da mafi yawa yake riƙe su kenan shine kayan cin hanci da rashawa, wanda ba kayansu ne ba. Shugabanni ko 'yan siyasa ne ko ma'aikatan gwamnati sun tara ƙazaman dukiyoyi ta haramtacciyar hanya, kuma suna gasa wajen tara arziki. Sun tara arziki da yawa, wasu a nan ƙasan, wasu kuma a waje, sun tara sun kimshe a matsayin ana yin abin da ake ce ma demokuraɗiyya. Rashin tsaro rayuka masu yawa saboda me? Saboda demokuraɗiyya. Tasirin ƙasashen waje ya mamaye harkokin shugabancinmu, ya mamaye harkokin siyasanmu da kuma tattalin arziki. Sai yadda suka so mu samu arziki, suka so mu shugabanci. Hasali za ka ji wani yana cewa bai ma da karɓuwa a ƙasashen waje, an zaɓe shi don ya karɓu ne a ƙasashen waje ko ya karɓu a ƙasansa. Bai da karɓuwa, ai ma ba su yarda da shi ba. Mu ne bai yarda da shi ba ko su ba su yarda da shi ba, ƙasanmu ko ƙasansu. Muna tsoronsu saboda kowa yana shakka suna iya mashi komai, alhali su ba su ne suka halicce mu ba. Ya tasiri musamman a al'amarin da ya shafi siyasa ko al'amarin da ya shafi demokradiyya. Hasali ma demokradiyya ne. Yan uwa, zan ba da misali ɗaya ne kawai da ɗaya wanda ya sananne ne gare mu, daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ko biyu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka nuna wani abu da ya kamata ni da ku gaba ɗaya mu koyi da su. Lokacin mu'minina Umar bin Khattab, bayan an rasa ɗaya daga cikin gwamnoni a cikin jihohin musulunci, Hims, Amirul Mu'minina yana zaune yana tunanin wane ne zan naɗa, wa ya dace. Amirul Mu'minina yana da wani mizani, yana da wani ma'auni cewa in har ya naɗa shugaba, gobe ranar tashin alkiyama wanda za a fara tuhuma akan wannan shugaban shine zai zaɓen tumun da sai wanda ya san cewa ya kai ƙololuwa kuma ya cancanta a zaɓe shi ne zai zaɓe shi ba shi gwamna. Da ni da ko haka muke yi. Ana zaune, Umar bin Khattab ya kira shi Sa'id ibn Amir, ya ce ku kira shi.
Aka kira Sa'id ibn Amir, ya ce, kai ne gwamnan Hims, tashi ka wuce. Ya kalle shi Sa'id ibn Amir radiyallahu an, ya kalli Umar ya ce, la taftinni ya Umar, kar ka fitine ni. Ni da kai yanzu a ɗauki mukami a bani, ba ana zancen gwamna ba, mukami da bai taka karya ba, ba ni ba da aka ba sauran wanda suka sani ko suke dangantaka da ni da 'yan uwa da abokanan arziki, har ma za a fara kafa tantuna daban-daban da za a yi min biki na samun mukami. Sai Ibn Amir ya ce, fitina za ka kamun Umar, fitina. A wurin Sa'id ibn Amir fitina ne shugabanci, ya zama gwamna fitina ne, saboda abin da ake cewa fitina shine trial, a gwada ka a ga ina za ka yi, me za ka yi, kuma ya za ka gabatar da shi. Ya ce, karka fitine ne ya Umar. Umar bin Khattab nan take ya ce, ƙarya kake, wallahi ba zan ƙyale ka sai ka je kwa ɗora hilafanku, shugabancinku da amananku a kaina, sannan ku tafi ku gudu ku bar ni. Ƙarya kake, sai ka je. Nan take aka shirya, aka ɗauki, aka ba Sa'id ibn Amir Esther ko ya tafi abinsa, amma ya tafi yana mai yana kuka. An mai an ba shi gwamna yana kuka. Yanzu mutane kisa ma suke don su zama gwamna, kisa suke don su karɓi mukami. A wannan kaɗan ne. Na tuna wata arniya ta same na ofis wata rana, wata yar uwa, bari in ce yar uwa Kirista, ta same na ofis, don Allah ka bar musu magana. Na ce ne sai kana musu magana kaza kaza kaza, kisa suke yi. Na ce su kashe ni, ƙarya suke yi. Wa yake kisa? Wa ke ba da rai? Wa ke ɗaukar rai? Allah, wallahi ba wani ɗan adam ba. Ƙarya ne. Kisa wasu suke yi saboda su karɓi shugabanci a ɗan ƙaramin ofis da bai taka kara karya ba, da ya kashe ɗan uwansa. Wannan kuma da musulmai da kiristoci da waɗanda ba su da addini, duka abin da suke ƙarya suke. Shi ya sai su maka wani barazana, kai kuma ka tsorata. Yaushe zan tsorata akan wawa? Yaushe zan tsorata akan wanda yake sakare ɓarawo? Gara mu rinka faɗi sunan su ɓarayi. Ba abin da shugabanninmu suka iya irin sata. Sunansu ne barayi, ko muna zaɓen barayi. Allah ya shirye mu. Da cikin manyan abubuwan da ke al'umma da ƙasashe akwai al'amarin amana. Siyasa ce mai kyau a ƙa'ida na musulunci, ba tafiyar da harkoki ba ne kawai, a'a, karɓa da riƙe ainihin amana wanda ake ba waɗanda suke masu ƙwarewa da gaskiya. Ƙwararru ake ba shugabanci ko masu gaskiya. Ta amma mu mukan ba wanda suka ba mu taliya ne da kuɗi. Mu mukan ba waɗanda suka ba mu wannan da wancan, suka ba kuɗi, shikenan sai mu je mu zaɓe su. Hasali ma ba za ka taɓa samun wani wanda yake neman shugaba ba face mai mugun kuɗi. Mai mugun kuɗi. Mun san abin da ake nufi da mugun kuɗi, ma'ana mai riƙe da kuɗin jama'a ba kayan shi ba. To kuma sunan demokuraɗiyyar kenan, kuma shi muke murnan sa yau. Allah ya sauwaƙe. Duk wanda aka ba wani nauyi a harkokin jama'a, shugaba ne, minista, ma'aikaci, ko uba ne a gidansa, to an ɗora amana ne. Allahu alaihi wasallama ya ce, wanda ana shugabancin mutane sannan ya mutu yana yaudararsu, Allah ya haramta masa aljanna, ba zai shiga aljanna ba. Wannan gargaɗi ne mai tsanani ko mai tsoratarwa. Ya ku muminai maza da mata, cika amana a rayuwar jama'a da siyasa yana buƙatar kowa ya sauke nauyin da aka ɗora mashi. Sakaci da aikin gwamnati ko na ƙasa cin amana ne. Duk wanda ke sakaci a wurin aikinsa to cin amana yake, kuma sai ya yi bayani gobe ranar tashi alkiyama.
Da cikin amanar siyasa da zamantakewa akwai yi wa shugabanni nasiha, nasiha na gaskiya, ba don su baka wani abu ba, ba don su yi maka wani abu ba, domin su ma ba su da komai. Ai musu nasiha na gaskiya da kuma haɗin kai wajen aikata alkhairi, ya zama kowanenmu an taho wurin yin aikata alkhairi, an haɗu, an tsayu wurin aikata alkhairi, da nisantar cin hanci da son kai da nuna wariya waɗanda suka mamaye waɗannan al'umma kuma suke ruguza al'umma. Mu ji tsoron Allah game da ƙasarmu, mu kasance masu aminci, masu amana wajen sauke nauyin amanar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana. Lalle da gyaruwan shugabanni da talakawa ne rayuwa take daidaita kuma ƙasa take bunƙasa. In ana so ƙasa ta bunƙasa, to sai ya zamo shugabanninta sun gyaru, sannan kuma talakawa ma sun gyaru. Da wannan sai a samu kyakkyawan abin da ake samu ko ya dace a dimokuraɗiyya. In just a summary, the sermon for today is tagged as the gains and losses in democracy in Nigeria. Celebration or mourning. Are we celebrating today because today is 12th of June, being the Democracy Day? Are we to celebrate or we order? Surely there are a lot of things that we can be able to classify them as gain under this democracy. Socially, democracy has brought people from different regions together, allowing them to know and understand one another. It's again, really, because we don't know this one, but we met together because of some certain things that brought us here. And in democracy as well, then we come together and know each other and understand one another. It's quite a gain. Politically, a rotational system of leadership has been adopted by the parties, not constitutionally, but by the parties. Surely parties have adopted giving emphasis to participation by different groups in the leadership of this our honorable country. Economically, some remote areas have benefited from developmental projects. Villages have grown and become big, big towns, and wealth circulates every corner rapidly. Educationally, some individuals have received training that enhance their technical and technological capacities. However, when we look at the other side of the coin, then we find out that many of these achievements are losing their value due to the spread of social vices in our own societies. Tribalism has replaced sound social values. We mind about our own tribal inclination than what this country is all about. We mind about our own tribe men. They are our kin, they are our close friends. They are, in fact, when I'm in the position, I choose those that are close to my own tribe, or they are my tribes in totality. And that is what we are doing. Tribalism has taken the position of the ethical value that we are having in our own society. And not only that, corruption has become widespread and become the order of the day. Leaders, whether politicians or public servants, have amassed wealth and they are competing with one another to the extent that they amass wealth in their country and likewise they carry a lot to abroad, thinking that they are now competing. Insecurity has claimed numerous lives and destroyed a lot of properties. Foreign influence and control is always increasing and dominated our own economy and politics as well in the country. All our own political affairs, all our own economic affairs is controlled by the West, by all, and they are not the owners of our own resources. Most of this, what is happening in banditry in the north, caused by the Western countries, which we are benefiting out of it, or some people are benefiting out of it. And they don't mind about losing of the lives everywhere. And this is what is called democracy. Very unfortunate. Allow me to mention a simple example of what happened during the lifetime of Umar bin Khattab when he was Amir al-Mu'minin. After the death of the governors in Hims, he started thinking, because he has one criteria of choosing a leader or a governor that is going to assign to govern any state. What the first thing that he always thought of is, on the day of judgment, I will be the first to account for what has happened in that state before the governor himself. Because who chose him? I'm the one. So that is why Umar bin Khattab would sit down and look at the one that has integrity, the qualified one. Then he select him. That is why when the governor of Hims died, he was thinking what to do. Because they are moving a leader that is always thinking about their own people, not thinking about what I will amass, what I will accumulate. He is always thinking, what can we do? How do our people live? How do they even, what and what can they benefit in the next 1,000 years? But not what I will benefit, which is the nature or the behavior of our own people here in Nigeria. Almost everybody. You think, I think about myself before anybody. But he is thinking about his own nation, his own people, the Ummah. Then now he remember who he will select and make him to be the governor. He said, "Bring Sa'id ibn Amir. Go and call Sa'id ibn Amir for me." Immediately when he came, he said, "You are going to Hims as governor." He looked at Umar, Amir al-Mu'minin. Instead of calling him Amir al-Mu'minin, he said, "Umar, I will not go. You are putting me on trial. You are putting calamity on me to be a governor." To be a governor to Sa'id ibn Amir is a calamity. But to me and you, we are looking at it as what? As what? As a right, not privilege. Some are taking the position as their own right, not privilege. Not privilege, but rather it is their right. It is my turn. One leader was telling me that, "Wait for your turn." I said, "Thank you very much. Wait for your turn." That is the language that we're using in our offices. Wait for your turn. Yes. Now, Sa'id ibn Amir said to Umar bin Khattab, he said, "Umar," he didn't say Amir al-Mu'minin. It's not disrespect, but rather in order to annoy him, so that he said, "Eh, you are even calling me Umar, not Amir al-Mu'minin. I will not even make you to be the governor." So that you should remove him from being there. But he said, "Calamity. You are putting calamity on my head." He said, "I can't take it." He said, "Wallahi, I will not allow you to go. You must take it and you must go. You are going to serve as the governor there." He left Medina crying because he was given governorship. When people are killing others just because they want to be directors. When people are killing others because they want to attend the position of perm sec or attend the position of head of department or attend the position of head of unit or head of section, just mere head of section, forgetting the fact that whoever was given or was met in a certain position, he is taking an amana. And Prophet sallallahu alaihi wasallam made mention that each and every one of you is a shepherd, and each and every one of you will account for the flocks that are kept under his custody. Anything, even a father is going to account for what was kept under his own custody, his wives and likewise the children and those that are under his care. Talk less of you governing millions, governing hundreds, governing thousands, hundreds of thousands, and you are thinking that the best is, in fact, it's your own right. It's my turn, it's my turn, and it's my turn. Allah offers trust to the heavens and the earth and the mountains, but they decline to bear it. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam made mention That there is no servant whom Allah places in charge of people, and he dies while betraying them, except Allah forbid paradise for him. Wallahi, this is the saying of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that whoever Allah has given a position and the person dies betraying his own people, he has no single room in the paradise. Allah has forbid paradise for him. He will never enter paradise. This is the saying of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Unfortunately, that is what we are looking for. We are not saying that it means that nobody should hold the leadership. But let us know that whenever we are going to have leaders, let us have credible leaders. The leaders that fears Allah, the leaders that are qualified and they mean work, they mean their own people. Not just any leader anyhow because he has the money, he is from that tribe, or he's from that clan, or he's from there, or he has. No, but rather who is supposed to be. Sa'id ibn Amir, look at it. A leader will go. In fact, when he arrives at him, nobody knows that he's a governor. Eh? Because they have seen an ordinary man entering. They were even asking him that we are waiting for our governor to come because the way he dressed. Eh? But now, the way a governor dressed, hey, my brother, hey, hey, you know the difference is what is called seven up. The difference is clear. When you see the difference in the assembly of governors, even their perfume is enough because they ask the manufacturers of the most expensive perfume in France to produce for them. These are our governors. So that when they are there, the fragrance of their own perfume is enough to show that they are different. Wallahi, you are different, and if you betray your people, wallahi, you are going to hell. You are not going to even in any way smell the fragrance of paradise. You are going to hell. Wallahi, it's not only the governor, it's not only the president, it's everybody. For the sake of Allah, let us stand back. Don't we want to enter paradise? Don't we want to enter paradise, my brothers and sisters? Are we not looking for paradise? Whoever died cannot enter paradise is a useless person. In fact, that is the highest of being useless in this world. For one to die and not enter paradise, and that is what we are looking for. Oh, our brothers, fulfilling trust in our public and political life requires everyone to uphold rights and discharge his own responsibilities, not only the president, not only the governors, but everybody. Neglecting one's official and national duties is a betrayal to trust. It's a betrayal to amana. Among the fields of political and social trust are sincere advice to leaders. Let us be advising our own leaders with sincerity. Let us tell them the reality. Cooperation in righteousness and piety and avoiding all forms of corruption, bribery, and favoritism that destroy nations. And if we allow it, it will destroy our nation. But I know, I have hope, and we have hope that wallahi, we have good people in Nigeria. Good people in Nigeria. Wallahi, not only to say good or to mark them as good, but rather excellent in Nigeria, that if they climb the mantle of leadership, definitely people will see wonders. There are people that are trusted and they can take care of the trust, and we have them across everywhere in Nigeria. Don't say it's only from your own clan or from your own side or from your own tribe, but rather they are everywhere. But it's only opportunity that is not given to them. But one day, definitely they will grasp that opportunity and they will do their work. And inshallah, Allah will make that possible. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعز الإسلام والمسلمين ويصلح أحوالنا أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ول على أمة الإسلام خيارها واكفها شرارها. اللهم انصر قادتها إلى الرشد والعدل والأمانة. اللهم حفظ بلادنا ووفق ولاة أمورنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر،